Salamun alaikum.
Alfahari mita 104.9 da saduwa da zuwa ga shafin da a garin Kumashi. Suna tare da babban malamin Bashir Farin da zai kan layi shi ba fatan da mu daga zuwa ƙarfe 10 ba da ɓaci lokaci ba za mu saurare shi. Salamu alaikum.
Salamun alaikum. Malam Audu Zahidi, barkanmu da asuba, ina gajiya?
Alaikum salam, barka kai dai, ba gajiya, ya mutanen Najeriya?
To alhamdulillahi rabbil alamin, mutanen Najeriya muna nan cikin amincin Allah. Ya al'ummar mutanen Kumashi da kuma Ghana baki ɗaya?
Da Ghana baki ɗaya suka na cikin amincin Allah.
Masha Allahu, mun gode wa Allah, mun ji daɗi da wannan al'amari.
To yau kuma Allah Ubangiji ya sake dawowa da safiyar Asabar. Ana sauraron da mutane duniya gaba ɗaya ne za ka zama al'umma musulmai da shi ko wata rana.
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ta yadda ya so, ko da ana so kuma ko da ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani sabon shirin na Tafarkin Tsira. Shiri ne wanda muke yin tsokaci, muke wa'azi, muke nasiha, muke wayar da kanmu akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin Musulunci. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya arzuta mu da wannan gidan rediyo mai albarka, wato Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu a kan mita 104.9 daga birnin Kumashi na ƙasar Ghana. A har kullum shirin yana zuwa masu sauraro ne a irin wannan rana kuma irin wannan lokaci, ranar Asabar, wato da ƙarfe 9 na safe zuwa 10 agogon Ghana da GMT, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 10 na safe zuwa 11 agogon London, Nigeria, Niger, Kamaru da kuma Chadi. Muna yin addu'a da fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo mai tarin albarka. Mamallakin wannan tasha, wato Sheikh Ridwanullahi Kuɗi ba wasa ba, muna masa addu'a ta musamman akan Allah ya taimake shi, ya kare shi daga sharrin makiya, ya kuma ɗaukaka shi, ya masa mawafaka, ya sa ya dace duniya da kiyama. Babban mai masauki na Malam Abdu Zahidi, shi ma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya taimake shi, Allah ya yauƙaƙa masa arzikinsa, ya tsare shi, ya kare shi daga sharri kowane iri ne. Sa'annan Muhammad Awal Abdallah shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, da kuma wasu bayin Allah waɗanda suke ba da gudunmawa da kuɗinsu da lokacinsu, waɗanda ba su ma yarda a ambaci sunansu ba, kowa muna yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To a yau kuma cikin hukuncin Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, shirin namu zai waiwaya ne ya taɓo kaɗan daga wato al'at'ima. Al'at'ima, wato abin da ya shafi cimaka, cimaka abin da za a ci, abin da za a sa a baki a ci. Irin wannan al'amari wani lokacin yakan ɗaure wa wasu hankali, domin shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala bai bar mu akan cewar mu yi abin da muka ga dama ta fuskar abinci ba, ma'ana mu ci abin da duk muka ga dama, mu sha abin da duk muka ga dama. No, Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya tsara mana akwai abin da yake halal ne, akwai abin da yake kuma haramun ne, akwai abinci da Allah ya yarda a ci, akwai abin sha da Allah ya yarda a sha. To ka cokan karatun namu zai ta'allaka ne ya kuma dogara ka cokan a kan abin da ya shafi sura ta 6 a cikin Alkur'ani.
Ita sura ta shida a cikin Alƙur'ani, za mu ɗauki aya ɗaya ne tak mu karanta, daidai kan aya ta 145. Suratul An'am, sura ta shida, daidai kan aya ta 145. A inda Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce, Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allahi bi faman iḍṭurra ghayra baghin wala 'adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Wannan aya ita kaɗai za mu karanta, mu kuma yi nazari, mu kallaci ainihin saƙon da ke cikin wannan aya, domin mu ƙoƙari mu tsare wa kanmu abubuwan da Allah ya ce mu ci da abubuwan da Allah ya ce mu sha, mu kuma kiyaye abubuwan da Allah ya ce kada mu ci da kuma abubuwan da Allah ya ce kada mu sha. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sanya alkhairi a cikin wannan karatu namu. Wato Allah ya fara karatun a wannan aya da cewa qul la ajidu. Lafazin qul wato fi'ilu amrin ne mabniun ala sukuni, wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Qul anta. La ajidu, la harfu nafiyin, ajidu fi'lun mudari'un marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih, wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu ana. La ajidu ana. Fi ma, fi harfu jarrin mabniun ala sukuni, ma din kuma ismu mawsulun mabniun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi ajidu. Uhiya fi'lu madin mabniun lil majhul, wa na'ibul fa'il zai zamanto damirun mustatirun taqdiruhu huwa, wa huwa al-a'id. Ilayya, wato la ajidu fi ma uhiya ilayya, ila harfu jarrin, wal ya'u sai ta zamanto damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi uhiya. Muharraman shi kuma maf'ulin bihi, amiluhu ajidu, mansubun bi fathatin zahidatin fi akhirih, wa huwa sifatun li mawsuf mahzuf, ay shay'an muharraman. Ala ta'imin jarun wa majrur muta'alliqun bi muharraman. Yata'amuhu, yata'amu fi'lun mudari'un marfu'un, wal ha'u damirun wato maf'ulun bihi, wal fa'ilu huwa. Illa an yakuna, illa adatu istisna, an harfu masdariyin wa nasab, yakuna fi'lun mudari'un naqis nasikh mansubun, wa ismuhu wato damirun mustatirun taqdiruhu huwa, ay al muharram. Maitatan wato zai zamanto khabar mansub, wal masdar al mu'awwal an yakuna zai zamanto fi mahalli nasbin ala istisna al munqati, illa an yakuna maitatan. Sannan kuma wancan din zai zama yana iya zama al muttasil ala khilaf fi dhalik. Ma'ana yajuzu an yakuna badalan min muharraman fi mahalli nasbin illa an yakuna maitatan, au shi kuma harfu atafin daman wato ma'atufun ala maitatan mansubun mithlu, ko kuma ya zamanto alal masdar al mu'awwal al mansub ala istisna, wa kadhalika baqiyat al asma al ma'tufa. Sanan masfuhan na'atul lidaman mansubun mithluhu, aw lahama aw mithlu al awwal lahama al khinziri, lahama ma'tufun ala maitatan mansubun mithluhu, khinzirin kuma mudafun ilayhi, saboda lahama mudafun ne, khinzirin mudafun ilayhi majrur. Sa'annan fa innahu alfa'u ta'aliliya, innahu inna harfu mushabbihun bil fi'li nasikh, wal ha'u damirun mabniun fi mahalli nasbin ismu inna. Rijisun kuma wato khabaru marfu'un, khabaru inna marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhiri. Aw fisqan aw misl al-awwal, fisqan wato ma'tufun ala maitatan, Sai zama mansubun mislu. Uhilla fi'lu madin mabni lil majhul wa na'ibul fa'il shi kuma damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Li ghairi jarun wa majrur muta'alliqun bi uhilla. Allah lafzul jalala mudafun ilayhi majrur. Sa'annan bihi alba'u harfu jar. Alha'u damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi uhilla. Faman ittara, fa alfa'u isti'nafiyya. Man ismu shartin jazimin mabniun fi mahalli raf'in mubtada. Idturra mislu uhilla. Shi ma fi'il madi ne mabniun lil majhul. Anan zai zama fi mahalli jazmin fi'il sharti. Ghaira bagin, ghaira hal min na'ib al fa'il mansuba. Bagin sai zama to mudafun ilayhi majrur. Wa alamatul jarri al kasratu al muqaddara ala al ya al mahzufa li'annahu ismun manqus. Al wawu za ta zama to atifa. La za'idatu li ta'kidin nafi. Adin mudafun wato ala baghin wa yu'rabu mithluhu. Fa inna rabbaka, fa inna alfa'u ta'liliya. Inna wato inna rabbaka gafurun, iri ɗaya da innahu rijisun da muka faɗa baya. Rahim sai zaman to khabarun sani marfu'un. Kenan jimlar kul la mahalla laha isti'nafiya ce. Sannan jimlar la ajidu fi mahalli nazbin maqulul qawl. Jimlar uhiya ilayya la mahalla laha saboda silatul mawsuli ce ta ma. Sannan kuma jimlar ya ta'amuhu fi mahalli jarin na'atin li ta'im. Jimlar yakuna ita ma la mahalla laha saboda silatul mawsuli ce alharfi wato ta an. Jimlar innahu rijisun la mahalla laha saboda mu'taridatu lit ta'lil. Sannan jimlar uhilla ita kuma fi mahalli nasbin na'atul li fiskan. Sannan jimlar manitturra la mahalla laha jimla ce isti'nafiya. Sa'annan in muka duba yadda abin yake, wato akwai abin da za mu lura da shi wanda in muka duba a cikin jumlolin da muke duba ɗin nan, banda mani tsurra ɗin ta zama istinafiya, it tsurra shi kaɗai, it tsurra fi'ili ne da fa'ilin sa mustatiri, jimla ce fi mahallin raf'in khabarul mubtada, kuma tana iya zama ita ma wato ta koma alkhabar ta jimlatai a sharti wal jawab ma'an. Sannan kuma jimlar inna rabbaka gafurun anan la mahalla laha don jimla ce ta aliliya, wa jawabu sharti mahzuf taqdiruhu fala mu'akhizatun alai. Sannan in ka duba ɓangaren sarfu, lafazin ajidu fihi i'lalun bil harfi, wato huzifat fa'ul fi'l li'annahu wato mu'tallun, misal mudari maksur, fi'li ne mu'talli, misal mudari maksur al-ain, asluhu ujida, waznuhu wato ajidu a'ilu. Haka ta'im ismu fa'il ne min wato ta'ima yat'amu as-sulasi, waznuhu fa'il ta'im. Sanan masfuhan ismu maf'uli ne wato min safah as-sulasi, safah as-sulasi ala wazni maf'ul, masfuh, masfuhan maf'ulan. To wato Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya buɗe mana karatun da cewa ƙul la. Irin wannan lafazin a cikin Alƙur'ani, ƙul la, wato guda 14 ne a cikin Alƙur'ani. Sun fara daga Ma'ida sura ta 5 daidai kan aya ta 100. Ƙul la yastawil khabisu wa tayyibu walau a'jabaka kasratul khabis. Sai suratul An'am sura 6 daidai aya ta 19. Qul la ashhadu qul inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Sai suratul An'am dai aya ta 50.
Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. Sai a An'amin dai sura 6 aya ta 56 Allah ya ce qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin. Sai suratul An'am dai sura ta 6 aya ta 90, qul la as'alukum alaihi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Sai kuma wannan suratul An'am sura 6 aya 145, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Sai suratul Arafi sura ta 7 aya 188, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Sai suratul Tauba sura ta 9 aya ta 94, qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Sai suratu Yunusa sura ta 10 aya 49, qul la amliku li nafsi darran wala naf'a illa ma sha Allah li kulli ummatin ajal. Sai kuma suratul Nur sura ta 24 aya ta 53, qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sai suratul Namli sura ta 27 aya ta 65, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Bayan wannan sai kuma suratu Saba'i sura ta 34 aya 25, qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Sai kuma suratu Shura sura ta 42 daidai kan aya ta 23 inda Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Daga nan sai suka kare a cikin suratul Hujurati sura ta 49 daidai aya ta 17, qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. To su kenan guda 14. Qul la, me suke nufi a nan gurin? In Allah yana nufin qul, annabi ka ce, la korewa ce, la ajidu ba na samu. Qul la ajidu, annabi ka ce ba na samu. Shi kuma lafazin la ajidu guda biyu ne, da wannan suratul An'ami sura 6 aya 145, sai kuma suratul Tauba sura 9 daidai aya ta 92 inda Allah ke cewa wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. To la ajidu guda biyu ce, ma'anarta la ajidu ba na samu. Allah ya ce da annabi kulka ce la ajidu ba na samu kwata-kwata, fi a cikin ma'uhiya ilayya, abin da aka yi mun wahayi zuwa gare ni. Ma'ana ka ce a cikin alƙur'anin nan da aka yi maka wahayi kwata-kwata ba ka samun muharraman, wani abin haramtawa. Duk abin da za a ce haramun ne ka ce to a ƙur'anin nan kai ba ka samun sa. Walla ajidu fi ma, shi lafazin fi ma, fi ɗin daban, ma ɗin daban, a yanki haka a raba su, fi daban ma daban, su 11 ne. Amma in banda su duk inda ka ga fi ma a cikin alkur'ani to a haɗe suke da fa da ya da mimun da alif a haɗe. Amma irin waɗannan wanda suke a rabe a yanke, fi daban ma daban, a waɗannan guda 11 ne. Ta farkon su tana cikin Bakara sura ta 2 aya ta 240 daidai, inda Allah ya ce abin nan wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj fa in kharajna fala junaha alaykum fi ma fa'alna fi anfusihinna. Ta biyun tana suratul Ma'ida sura ta 5 daidai aya 48, fi ma atakum fastabiqul khairat. Ta ukun tana suratul An'am gata sura ta 6 aya 145, fi ma uhiya ilayya muharraman. Sa'annan ta hudun tana can cikin suratul An'amin dai ayan ƙarshe aya 165, fi ma atakum inna rabbaka sari'ul iqabi. Ta biyar tana cikin suratul Anbiya sura ta 21 aya 102, fi mashtahat anfusuhum khaliduna. Ta shida tana suratul Nuri sura 24 daidai aya ta 14, Fi ma afabtum fihi azabun azim. Ta bakwai tana cikin suratul Shu'ara'i, sura ta 26 aya ta 146, fi ma hahuna aminin. Sannan ta takwas tana cikin suratul Rum, sura ta 30 daidai kan aya ta 28, fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Sa'annan ta tara tana cikin suratul Zumari, sura ta 39 daidai kan aya ta 3, inda Allah ya ce fi ma hum fihi yaktalifun inna Allah la yahdi man huwa kadibun kaffar, man huwa kadibun kaffar. Sannan ta goma tana cikin suratul Zumar din da sura ta 39 aya 46, fi ma kanu fihi yaktalifun. Sa'annan ta 11, wato ta ƙarshe, tana cikin suratul Waqi'a, sura ta 56 daidai kan aya ta 61, fi ma la ta'lamuna wa laqad alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkaru. Amma an banda waɗannan 11 duk in kaga fi ma, to a haɗe suke a cikin Alƙur'ani. To shine Allah ta'ala yake kul, annabi ka ce, la ajidu, bana samu, fi a cikin ma abin da uhiya ilayya aka yi wahayinsa zuwa gare ni. To yana da kyau mu san menene aka yi wa annabi wahayi. Ka san wani zai ce, ah, to ai wahayin wai akwai wahayin kudusi, akwai wahayin wani abu daban. A'a, annabi da kansa ya faɗi me aka yi masa wahayi a suratul An'ami, sura ta 6 aya ta 19. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Allah ya ce annabi ka ce wani abu ne mafi girma a matsayin shaida. Qulillahu, ka ce Allah ne mafi girma a matsayin shaida. Shahidun baini wa bainakum, to Allah shine shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, cewa an yi min wahayin wannan alqur'anin, li unzirakum bihi wa man balaga, domin in muku gargaɗi da shi da duk wanda kuma saƙon ya same shi. Saboda ana magana in dai wahayi ne da Allah ya wa annabi, to alqur'ani ne Allah ya wa annabi wahayi. Babu wani littafi ko tsari wanda Allah ya wa annabi wahayi in ba alqur'ani ba. Yana da kyau mu fahimci haka. Kenan kul, annabi ka ce, la ajidu, ba na samu, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi min wahayi, wato ma'ana cikin alqur'ani annabi ya ce baya samun muharraman. Wannan shi kaɗai ne a ƙur'ani, muharraman, ba na samun wani abin haramtawa ala ta'imin da aka haramta shi akan wani mai ci. Ta'imin wannan shi ma shi kaɗai ne a ƙur'ani. Annabi ka ce a cikin ƙur'ani kwata-kwata ba ka samu wani abu na haram da Allah ya haramta wa mai ci, ya ta'amuhu, da yake cinsa. Kai mai ci da za ka ci abu, to babu wani abu na haramu ya ta'amuhu, wa mallam ya ta'amuhu fa innahu minni. Sannan wa qalu hadhihi an'amun wa harsun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u. To ala ta'imin yat'amuhu, ban samu haramun a cikin Qur'ani ba da aka haramta wa wani mai ci da yake ci, illa an ya kuna mai tatan, sai fa idan ya kasance mushe ne, sai fa idan mushe ne. Kenan abu na farko da Allah ya haramta ci shine mushe. Idan muka duba Bakara sura 2 aya 173 akan maganar mushe, Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahamal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah faman ittara ghaira bagin wala adin fala isma alai inna Allaha ghafurur rahim. Inna ma harrama alaikumul maitata, abin sani kawai an haramta muku mushe. A bayan wannan kuma a suratul Ma'ida sura ta 5 aya 3, hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe. A suratul An'amin nan in ka koma baya kaɗan aya ta 139 ya ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maitatan, in mushe ne fahum fihi shuraka, sai su tarayya a ciki. Sa'annan kuma a suratul Nahl sura 16 aya 115, inna ma harrama alaikumul maitata, abin sani kawai Allah ya haramta muku cin almaitata mushe. A suratu Yasin wato sura 36 aya 33, wa ayatul lahumul ardul maitatu ahayaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun.
To shine kaji Allah ya ce, annabi ka ce ba na samu a cikin abin da aka yi min wahayi wani abu na haramun da aka haramta wa mai ci da yake ci. Da farko illa an ya kuna maitatan, sai in ya kasance mushe ne, au daman, ko kuma jini, masfuhan, abin kwarararwa. Jini shi ma haramun ne, Allah ya hana shan jini wanda ake zubarwa, a yanka jini yana zuba yana kwarara, in aka tara haramun ne, Allah ya hana. Masfuhan wannan shi ma shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Au lahama khinzirin, ko kuma naman alade. Lahama khinzirin, naman alade. Pig, ko ka ce swine, swine, ko ka ce pig, ko ka ce pork, pork, P O R K, pork, pork, naman alade. Ba fork, cokali mai yatsu wanda ake cin doya ko ake cin taliya spaghetti da shi ba. Shi cokali mai yatsu sunansa fork, fork, F O R K, fork, F O R K, shine cokali mai yatsu. Amma pork, pork, P O R K, naman alade. Swine, dabba alade. Pig, dabba alade. To naman dabba alade, Allah ya ce shi ma haramun ne. To a wannan gabar ta naman alade, akwai wasu waɗanda imma dai ba su je makaranta ba, ko da suka je makaranta ɗin ba su mai da hankali sun yi karatu da kyau ba. Amma yanzu sun naɗa kansu su malamai ne, ko kuma mabiyansu sun naɗa su sun zama malamai. Sai suke yaɗa cewa shi alade dabba ce wadda Allah ma bai haramta a ci ba, namanta ba haram ba ne. Ai wayan aka ce lahama kinzirin, a tunaninsu da karatunsu da fassarar da suke yi, wai lahama kinzirin wai nama riɓaɓɓe, riɓaɓɓen nama, ko kuma wato nama taskatacce, nama da aka taskace. In ka ce taska, gurin ajiye abu, wato naman da aka ajiye har ya daɗe ya riɓe, to shi ake magana a nan lahama kinzirin. Wannan irin tunanin ba gaskiya ba ne. Dalili shine in ka ce lahama kinzirin ko kuma lahamal kinziri, mudafun ne da mudafun ilaihi. Lahamal khinziri, naman alade. Kamar ka ce Abdullahi, bawan Allah. Kamar ka ce Rasulullahi, ma'aikin Allah. Ko ka ce khalqullahi, halittar Allah. An gane ko? Irin wannan in ka duba Baitullahi, ɗakin Allah, kitabullahi, littafin Allah. Wannan shi ake cewa mudafun wa mudafun ilaihi, wato jinginau da wanda aka jingina ma. Da turanci shine possessive noun. Yanzu in ka ce wato the boy's cap, the boy's cap, B O Y apostrophe and the S, boy's cap, C A P, ka ce kenan hular yaro. Kenan ita hular mallakar yaro ce, boy's cap, hular yaro. Pig's tail, jelar alade. Government property, kadarorin gwamnati. Yawwa, a kula da wannan possessive noun. To don haka ba in possessive noun ne, in aka ce lahamal kinziri, dole ka ce naman kinziri. To in kinziri yana nufin riɓaɓɓe, to kaga naman riɓaɓɓe, to riɓaɓɓe ɗin kenan yana da nama, wato lahamal kinziri. A irin wannan dole ka fahimci cewa lahamal kinziri, shi kinziri yana da nama, kaga dabba ce. Kamar da zaka ce Abdullahi, shi Allah yana da bawa. Rasulullahi, manzan Allah, kenan Allah yana da manzo. Kalqullahi, halittar Allah, kenan Allah yana da halitta. Kitabullahi, littafin Allah, kenan Allah yana da littafi. Ismullahi, sunan Allah, kenan Allah yana da suna.
Yawwa. To lahamul kinziri, naman alade, in ka ce nama taskatacce, to akwai rashin fahimtar mudaf da kuma mudafin ilaihi, akwai ƙarancin larabci. To bayan wannan, banda ƙarancin sanin ka'idar larabcin da irin waɗannan malaman da suke ce su malamai ne, ƙarancin karatun da suke da shi da fahimtar gaskiyar yadda al'amarin yake, kuma suna da matsananciyar wato deficiency, suna da matsanancin ƙarancin fahimtar wato kalmomin larabci. Ba su da ilimin sarfu, wato ilimin da zaka iya gane ita wannan kalmar sau nawa take jujjuyawa, in ta juya ya take komawa. Suna da ƙarancin fahimtar jinasi, a samu kalma guda biyu sun yi kama a rubutun amma ma'anarsu ba ɗaya ba, bambancin harufan ya nuna cewar kalmomin daban-daban ne. Kinziri da suka ce taska, taska ba ha'un ne a jikinta ba, kafun ne, kaulasan ne, kanzu. Kuma a taska babu ra, babu ra a ciki. Wannan khinzir, khinzir da ha'un, ka mai ruwa, ka mai ɗigo, da nunin, akwai zayun, sai ya, sai kuma ra'un. Akwai ra dole a cikin kalmar alade, akwai ra'un, kinzirin dole akwai ra'un. Amma ita taska babu ra, sunanta kanzu, jam'inta kuma kunuz, kunuz jam'in kanzu. A cikin taska babu ra, sannan ba ka'un mai ɗigo ba ne, ba ka mai ruwa ba ne, kaulasan ne. To ƙarancin fahimtar wannan orthography na larabci da ƙa'idar wato phonetics and phonology na larabci, rashin sanin ƙa'idojin yaren ita ta jefa su a cikin rashin wato fahimta. In sun ji kalma ta yi kama da wannan da waccan, sun yi kama gurin faɗan ko gurin rubutun sun yi kama, sai su haɗe su su ba su fassara guda. Amma da an yi karatu mai zurfi, ya za a yi a ce kanzu taska ita ce kuma wai kinziri? No, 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 ba ɗaya ba ne. Asalin rubutun ma gabaki ɗaya ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka naman alade haramun ne. Kanzu taska, kinzirin, kinzir shine alade. Kar mi abin da kaya kamata mu nuna musu. Shi kanzu wato ma'anar taska, in ka duba a cikin suratul Tauba Allah ya faɗi kanzu. Suratul Tauba sura ta 9, zaka ga a daidai kan aya ta 34 kan izu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna katiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillahi. Sai ce wallazina yakanizuna zahaba, wallazina waɗanda yakanizuna suke taskacewa, suke adanawa, suke ajiyewa. Yakanizuna, kaga ba ra a cikin nan, yakanizuna zahaba. To kanzu kenan. Aya ta gabanta ta 34 ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai a ce ma haza ma kanaztum, kanaztum, kaga bara. Wannan shine sakamakon abin da kanaztum kuka taskace li anfusikum dan kanku, fa zuqu ku dandana ma kuntum takani zuna. Babu ra'a nan kuma kaulasa ne ba ha mai dugo ba ne. Ku dandana sakamakon ma kuntum takani zuna, abin da kuka taskace. A suratu Hudin sura 11 in ka je aya ta 12, fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka wa dha'iqun bihi sadaruka an yaqulu laula unzila alaihi kanzun. Kai kusa wato ka bar wani sashe na abin da aka yi maka wahayi, kuma yana kuntata kirjinka, yana kunci saboda shi. An ya kulu dan kafirai suna cewa laula unzila alaihi kanzun, me ya hana ba a saukan masa da kanzun taska ba? Aw ja'a ma'ahu malakun inna ma anta nadhirun wallahu ala kulli shay'in wakil. Kaga kanzun ba ra a ciki kuma kaulatan ne. A suratul Kahfi sura 18 daidai kan aya 82, wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Wannan garu ko katanga ya kasance Mallakar wasu yara ne guda biyu marayu a cikin birni. Wa kana tahtahu kanzun, a ƙarƙashinsa akwai taska, lahuma tasu, kanzun taska, kanzu taska. A Suratul Furqan, sura 25 aya 8, aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Aw ko kuma yulqa ilaihi, a jefa masa kanzun taska. Da haka taska kaulasan ne, kafun alkafu da nunun da kuma zayun, kuma babu ra'un a ciki, shine kanzu taska. Jam'insa kuma shine kunuz. Kunuz wato jam'i na kanzu, taskoki. Shi kunuz guda biyu ne a Qur'ani. Akwai ɗaya a cikin Suratul Shu'ara'i, sura 26 aya 58, da Allah ya ce abin nan, wa inna la jami'un hazirun fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Wa kunuzin, da taskoki, jam'in kanzu. Sannan a cikin Suratul Qasasi, sura ta 28, zancen Karuna, daidai kan aya 76, inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu minal kunuzi. Kunuzi taskoki, jam'in a wato kanzu taska. Da haka a kula, ba iri ɗaya ba ne, kanzu daban, kinzir daban. Kuma kinzir wato mudafun ne da mudafun ilai. Alade namansa haramun ne, Allah ya haramta. Saboda a wannan aya da muke karatu, Suratul An'ami, sura 6 aya 145, mun ji. Ƙul, annabi ka ce, la ajidu, ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka min wahayi, muharraman, wani abin haramtawa, ala ta'imin, ga mai ci, ya ta'amuhu, da yake cinsa, illa an yakuna maitatan. Abu na farko sai fa idan mushe ne, mushe haramun ne, Allah ya hana. Au daman masfuhan, ko jini abin zubarwa, shan jini haramun ne, Allah ya hana. Au lahama khinzirin, ko naman alade, cin naman alade haramun ne, Allah ya hana. In muka duba ita Bakara sura 2 daga aya 172 zuwa 173, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, kulu, ku ci, min ɗayyibati, daga abubuwa masu daɗi, ma razaqnakum, abin da muka arzuta ku da shi, washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum, in kun kasance, iyahu, gare shi ne, ta abudu na kuke bauta. Innama, abin sani kawai, harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin mushe, waddama, da jini, wa lahamal kinziri, da naman alade, da naman alade. Inda nama taskatacce ne, da sai a ce wato wa lahaman wato makanuzan, wa lahaman makanuzan, sai zamanto na'at da man'ut, sai zamanto shi sifa ce da al-mawsuf, wanda ka'idarsa yatba'uhu fi jarrihi wa raf'ihi wa nasbihi. Amma an ka kula, lahamal kinziri, lahama sai zo da wasalin sama saboda maf'ulin bihi ne na fi'ilin harrama. To sai kuma ya kasance mudafun, al-khinziri sai zama mudafun ilaihi majrur da wasalin ƙasa. Inda shi naman shine taskatacce, to da naman da taskataccen duka wasali iri ɗaya za su ɗauka, sai a ce wa lahama makanuzan, lahama ya ɗau wasalin sama, makanuzan ya ɗau wasalin sama. Amma ba haka ba ne, sai aka ce wa lahama wasalin sama, alkhinziri wasalin ƙasa. Kamar dai Abdullahi, ibadullahi, shi wannan ga matsayinsa, shi kuma mudafun ilaihi wasalin ƙasa yake ɗauka dimin da'imin. Don haka lahamal kinziri, naman alade, naman na wani abu ne, shi naman mallaka ce na wani abu. Me wannan abin? Alkinziri. Ashe alkinziri yana da nama. Saboda haka naman alade, alkinziri dabba ce, alade, cin naman alade haramun ne. Kada wani malami kowaye shi, duk girmansa, duk shekarunsa, duk ilimin, in shi ne malamin duk mutanen duniyan nan, kar ku yadda da ya zura ku ku riƙa cin naman alade. Naman alade haramun ne, Allah ya hana. Wala hamal khinziri, da naman alade. Yawwa. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yi shi ba dan Allah ba, aka wato aka baza shi duniya ta ɗauka abin yanka ne, amma li ghairillah, ga wani wanda ba Allah ba, ba Allah ne ce a yankan ba aka yankan, to shi ma ba za a ci ba, Allah ya hana.
Kaga mun samu abu guda huɗu: da macacce mushe, da naman alade, da jini, da naman alade, da abin da aka yanka ga wani wanda ba Allah ba. Famani turra, Allah ya ce to duk wanda aka sa shi a tsananin larura, in larura ce, ghaira bagin wala adin, ba yana mai zalunci ba, ba yana mai ƙetare iyaka ba, in har ya ci mushe ko jini ko naman alade ko abin da aka yanka ba dan Allah ba saboda tsananin larura da matsuwa ba yadda zai yi, fala isma alaihi, Allah ce babu laifi a kansa. Inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Amma idan kuma sura 5 aya 3 ya ce yana maimaitawa, ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushe. Kaga idan kifi yayi mushe ba za a ci ba. Shi isa kifi da ake siyarwa in dai mushe ne ba a kama shi an yanka shi da sunan Allah ba, to haramun ne, ba za a ci ba. Allah ya hana cin, ba wai mushen kifi ba, mushe kowane iri ne, da fara, dukkan abin da yake da rai in dai mushe ne ba a yanka shi da sunan Allah ba, to haramun ne, ba za a ci ba, don Allah ya haramta cin mushe. Hurimat alaikum maitatu, an haramta muku cin mushe, waddamu da jini, wala hamul kinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka baza shi aka yanka shi ga wani wanda ba Allah ba, irin yanke-yanken nan na al'ada, da yanke-yanke na tsafi, da yanke-yanke na bori, da na dabo, da na menene, duka haramun ne. Duk wani yanka da aka yanka aka ce ka'ida ce ta addini ko al'ada, aka jingina ta da addini, mutukar ba Allah ne ce ba, haramun ne, ba za a ci ba. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu, da dabbar da ta shaƙi, da wacce aka jefe, da wacce ta gangaro ta faɗo, da wacce aka soke, wa ma akalar sabu'u, da wacce dabbobi masu fiƙa suka ci, illa ma zakkaitum, sai in kun tsarkake, sai an yanka da sunan Allah. Wa ma zubiha ala nusubi, da abin da aka yanka ma gunki, duka haramun ne. Wa an tastaqsimu bil azlami zalikum fisqun, haka ku yi rabo da kibiya ta caca haramun ce. Zalikum fisqun, wannan fasikanci ne. Al yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum, a yau waɗanda suka kafirta suna yanke ƙauna daga addininku. Allah ya ce fala takshawhum, kar ku ji tsoron su, wa kshawni, ku ji tsorona, in ji Allah. Al yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al islam dina, na yarda muku da musulunci ya zama shine addini. Faman turra, wanda aka sa shi cikin larura ta tsanani, fi makmasatin, cikin tsananin yunwa, gaira mutajanifin li ismin, ba wanda ya karkata zuwa ga zunubi ba, to fa inna Allaha gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Sannan a suratul Nahl sura 16, ita ma kamar da na faɗa, in ka duba aya 114 zuwa 115, ya ce fakulu, ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya arzuta ku da shi, halalan tayyiba, ya zama halaliya ne, tayyiban kuma mai daɗi. Karka ci haram, kuma karka ci guba, abin da zai cutar da kai. Karka ci mara daɗi, ka nemi abinci mai daɗi ka ci kuma halal. Washkuru, ku gode wa ni'imatan lahi, ni'imar Allah, in kuntum, in kun kasance, iyahu ta abuduna, shi kuke bautawa. Inna ma, abin sani kawai, harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin mushi, wadama, da jini, wala hamal kinziri, da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da duk abin da aka yi shi ga wani wanda ba Allah ba. Faman turra, duk wanda aka sa masa larura, akwai damuwa, matsananciyar larura, gaira bagin, ba yana mai zalunci, wala adin, ko karkata ko ƙetare iyaka ba, to fa inna Allaha gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. To shine kaji a wannan gurin suratul an'am sura 6 aya 145, Allah ya ce kul, annabi ka ce, la ajidu fi ma uhiya ilayya, ba na samu samsam a cikin abin da aka yi min wahayi, muharraman, wani abin haramtawa, ala da'imin, game ci ya tsamuhu, da yake cin sa, illa an ya kuna maitatan, sai in mushe ne, au daman masfuhan, ko jini abin zubarwa mai kwarara, au lahama khinzirin, ko naman alade, fa innahu rijisun, domin shi naman alade ma kazanta ne. Amma wani malamin yana cewa mutane su ci, wai kuma malamin addinin musulunci ne. Subhanallahi, Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Au fisikan, ko fasikanci, shi ma karkuci. Me fasikancin? Uhilla li ghairi llahi, abin da aka yanka ga wani Allah da shi. Allah ya ce fa man turra ghaira bagin wala adi. Fa man turra, shi fa rijisun, kazanta fa ma aka ce naman alade rijisun. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun.
Da giya da caca da bautar gumaka da tsafe da dukkan rijisun kazanta ce. Ba mu sani ba, ni ba ni da ban je irin karatun su ba akan giya, amma ku tambayi irin wannan malaman ko suna shan giya. Allah ya tsare mu. Suratul Ma'ida sura 5 kenan aya 90. Suratul An'ami sura 6 aya 125. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harjan ka'annama yas'adu fis sama'i kadhalika yaj'al Allahu rijsa ala alladhina la yu'minuna. Fa innahu rijsun, kaji alade rijsun ne. Qala qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun. Wa amma allazina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. كي كذا أنت الله يكيمو. To au fisikan shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Uhilla li ghairi llahi bi faman yattara, wanda aka samu shi laura gaira bagin wala adin, fa inna rabbaka, wato ya kasance ba mai zalunci ba, ba mai ƙetare iyaka ba, to lalle Allah mai girma ɗaukaka mai renanka, fa inna rabbaka gafurun, mai gafara ne kuma, wato fa inna rabbaka gafurun, Allah mai renanka mai gafara ne, sa'annan kuma mai jin kai, gafurun kuma rahim. Wala adin, inda ba ƙetare iyaka ba, fa inna rabbaka gafurun rahim. Fa inna rabbaka su biyu ne wannan da wannan, fa inna rabbaka da kuma suratul Nahl sura 16 aya 47, ita kuma sai ta ce fa inna rabbakum aw ya'kuzakum ala takawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Fa inna rabbaka, fa inna rabbakum. To lalle Allah mai ranka gafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai rahama. To mun ji da haka ƴan uwa sai a kiyaye, mushe haramun ne, jini haramun ne abin zubarwa, naman alade haramun ne, duk wani yanka da aka yi wanda ba Allah ne ce ai ba shi ma haramun ne. Ina roƙon Allah ya haɗa da ni da dukkan masu sauraro a cikin lada. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, wanda aka ji na kuskure daga gare ni ne. Saboda haka muna roƙon Allah ya nuna mana daidai din, ya nuna mana kuma kuskuren, mu kuma gyara kuskuren namu kafin mutuwa ta zo. To salamu na alaikum.